Sai gida mu laɓe. Allah da jihar Katsina.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake dawowa a cikin wannan tafiya tamu. Har yanzu muna cikin garin 'Yar Gamji da ke Batsari Local Government. Za mu ƙara tattaunawa da su kafin mu shiga ainihin cikin garin Batsari. A biyo mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, mai gida, assalamu alaikum.
Amma alaikum assalam mai gida.
Barka da yini.
Barka ka dai.
Ya gajiya?
Lafiya ƙalau.
Ya yau, ya ayyuka?
A lafiya lau.
Masha Allah, sannu sannu. Ko za mu iya sanin sunanka?
Malam Musubahu mai ruwa.
Malam Musbahu mai ruwa.
Eh.
A'a, wani gari kenan?
Yar Gamji.
Yar Gamji, Yar Gamji ta ina?
Ta Batsari.
Ta Batsari. A'a, to wannan yanayin ruwa da muka ga kun tona famfo ne ko ya abin yake wakana?
Eh, gaskiya muna da ƙarancin ruwa saboda mun yi wannan hikima ne, mun samu wata hikima ce da muka samu aka ɗan totsa pipe ɗin ƙasa, muna ɗan samun ruwan da muke iba, amma idan rani ya mamu gaskiya muna fuskantar matsalar ruwa.
To.
Muna shan wahala ta ɓangaren ruwa. In damuna ne yake ruwa lafiya lau, amma in rani gaskiya muna da matsalar ruwa.
Yanzu misali duk nan yankin nan na Yar Gamji.
Eh.
Nan ne kada ake ɗiba ruwa?
Nan kawai ake ibar ruwa. In ma lokaci rani haɗa ƙauyuka ga baki ɗaya nan suke zuwa ibar ruwa.
To.
Nan muke yin dodo dodo da barori da amalankoki.
Haka.
A ta faman jira, dan da a ce da marice ma kuka zo nan, to da wurin nan cike za ku tadda shi haka.
Da amalanke wannan na shanu ana ɗiba ruwa.
Tabbas, da barori hakan in.
To. To yanzu kamar misali nawa kuke sanya ma jarka?
Jarka muna zuba jarka shidda, ₦20 muke zuba ta.
Jarka shida ₦20.
₦20.
Don a samu na mai.
Eh, saboda yanzu matsalar ma da man, matsalar da mai take ciki. Saboda shi yasa muke zuba su haka. Idan ma ranin yayi lokacin da ana wahalar ruwan nan, muna zuba ta ₦30 muke zuba jarka shidda. To yanzu da yake damuna ce, ruwan suna da sun ɗanyo sama, Shine muke zuba ₦20.
Sun ɗanyo. Haka.
Tabbas.
To yanzu wani sako kake da shi ga ainihin gwamnati?
To mu dai da saƙon da muke da shi, mu dai dan Allah dan Annabi a taimaka mu a ɓangaren kan ruwan nan ya wadace mu, ya zama na ko da wani lokaci da ka zo dai a ce ba sai ka tsaya ka yi jiran nan ba ka sha fama.
Haka.
Da ka zo kawai ka iba ka tai, ruwa su wadace mu. Mu dai wannan taimako shi muke so a yi mu.
Wannan ruwa sha kuke da shi koko na dabbobi ne?
Kawai wannan ruwa mu sha, dabbobin mu su sha, mai abinci su.
To ni ma za a iya bani dan sha dan kora in ji?
In Allah ya da yanzu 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 nan ka taro mai su.
Mu dan sha mu Sai mu dan sha mu ji.
Yayi daidai.
To bismillah. Kuma gaskiya fa yake.
Gaskiya ruwan Ai ko lokacin da aka yi gadan nan, masu aikin gadan nan, baturen da ya sa aka taro mai ruwan, aka zubo min su ga kwalba, sai da ya sha ya ji ruwan noman lafiya lau.
Wallahi fa yake. Gaskiya wannan ruwa dai gashi nan kakar kakar.
Wallahi.
Gwanin gaban abin nan ga sanyi mala.
Akwai fa sanyi.
To alhamdulillah.
To madalla.
Allah ya sanya gwamnati ji wannan koke naku.
Amin, amin.
Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
Masha Allah, mun gode ƙwarai.
Allah ya taimaka.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da dawowa a cikin wannan gari na ainihin Batsari. Gashi Allah ya kawo wannan kafa ta mai albarka a garin Batsari. Batsari Local Government, Katsina State. Don haka za mu zanta da ɗaya daga cikin mutanen da suke zaune a wannan gari domin mu ji yanayin yadda wannan gari yake. Malam, assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Barka da ya aiki.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ya iyali, ya gajiya?
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Masha Ko za mu iya sanin sunan malamin?
Eh, sunana Abubakar Suleiman.
Malam Abubakar Suleiman. A wani gari kenan?
A cikin garin Batsari.
Batsari.
Eh.
Batsari Local Government.
Batsari Local Government, Katsina State.
Ko akwai wani Batsari a wani waje gefe?
A babu, sai dai wannan din.
To masha Allah.
Eh.
Yaya yanayin rayuwa take a cikin wannan gari namu mai albarka Batsari?
To gaskiya karkara ta yammacin Batsari ba daɗi, saboda mutanen nan dai har yanzu suna nan suna kashe mutane ɗaya bayan ɗaya, kuma sannan suna ƙwace amfanin gona, suna ƙwace babura. In kuma kuka taho kamar hanyar ɗan Geza, wannan ma ta zama mallakinsu.
Hanyar ɗan Geza?
Eh, hanyar ɗan Geza shine yammacin Batsari, kamar za a tafi garin Labo zuwa tashar Modibbo. To gaskiya wannan karkara ƙarƙashin ikon su take har yanzu.
Duk cikin jihar Katsina?
Saboda Cikin jihar Katsina. Saboda ko jiya nan na je gona, na haɗu da su su biyu, ɗaya da bindiga, ɗaya da adda. Sun ciri itatuwa sun riƙe hannunsu.
Jiya wace rana?
Jiya Asabar kenan.
Nawa ga wata?
Ya kama 2 ga wata kenan.
Wane wata?
Watan Oktoba da muke, watan 10 kenan.
Eh, yau muna 3 ga wata. ba?
Muna 3 ga wata. To hakika tsakanin da Allah.
Eh, haka.
Kuma yammacin dai nan ne inda maɓoyarsu take. To gaskiya jami'an tsaro kuma ba su shiga ba. Sai dai karkara ake bi gehe-gehe, amma ainihin inda ake tsammanin daga nan suke fitowa su zo su yi ta'addanci zuwa ƙauyuka ko kuma hanyoyin da suke tarewa, to domin Allah ba a je ba.
Ina ne ainihin inda suke shigowa ko matattarar take?
Inda muke tsammanin su tsakanin Batsari da Zurmi Local Government. So akwai gari tashar Modibbo.
Zurmi Local Government wace jiha kenan?
Jihar Zamfara, saboda dajin ya iyaka da Katsina da kuma Zamfara. To wannan ɗan tsakanin nan ne suke ɓuya, kuma su jami'an tsaro ba su shiga ba zuwa wajen daji ɗin, gaskiya domin Allah.
Haka, idan zan fahimce ka, wato maɓoyarsu dai tana Zamfara.
Tana Zamfara.
Babu su a nan cikin Katsina.
A'a, akwai, dajin ya haɗe ne.
Ya haɗe.
Eh, da na dajin Katsina da na dajin Zamfara ɗin. To suna wannan tsakiyar. Nan suke bukkokinsu, daga nan suke shigowa karkara su yi su koma.
Haka.
Eh, to amma jami'an tsaro domin Allah ba su kai wancan dajin ba inda ainihin maɓoyarsu take.
To.
Eh, to shine matsalar mu yanzu.
To me kake ganin dalilin rashin zuwan jami'an tsaro wannan waje?
To ka san shi jami'in tsaro ya fahimta ta da abu kuma sani na, sai an ba shi dama. To in ba a ba shi dama ba, bai ɗaukan doka da hannun shi. To ina gare gaskiya ko daga ɓangaren gwamnatin jiha ne, ko daga ɓangaren gwamnatin tarayya, ko daga ɓangaren su jami'an tsaron ne, manyan su ke ba su ba su umarnin ai haka din ba, to shine ke ba mu sani ba.
To ku kuma kuna gaya ma ainihin jami'an tsaron ga abubuwan da yake faruwa?
Sarkinmu, Sarkin Ruma, hakimin Batsari mai albarka, yana ƙoƙari. Duk wani hari da za a kawo za a ga ya tashi ya kai Gwabro, ya kai Mari, baya Katsina, baya kuma local government din, a kira meeting ya za a shawo kan wannan abu.
Haka.
To gaskiya yana iyakar ƙoƙarin shi. To ko su wanda za su magance abin ne ke ba su ɗauki mataki ba, to shine ba mu sani ba. Amma an kawo jami'an tsaro, amma kuma duk da haka bai hana ba ka ji in an kashe, in an kashe ko an kwaci shanu.
A cikin garin?
A cikin ƙauyukan Batsarin, kamar ta yamma.
Banda dai gari haka.
Yawa, banda cikin gari.
Wato abin ya fi makamari a can ɓangaren yamma kenan.
yamma, Yammacin gari.
Iyaka
Kuma dama in ma ka ji sun zo sun gewaye gari sun yi awa 4, to daga dai wannan dajin ne suke shigowa. In suka zo suka yi kuma ta nan suke komawa.
To ku kun taɓa gaya ma jami'an tsaro ire-iren wannan al'amari?
An ba da shawara, saboda abu na jami'in tsaro kai ƙarami ba za ka yi shi kai tsaye ba. Kamar sarkinmu dai ta shi muke lallaba, muke kai kuka, shi ma yana tinkara su.
Haka.
Saboda kamar ita yamman ni a gani na tana ƙarƙashin su wa'annan 'yan ta'adda. Saboda in ka zo yanzu Batsari 00, akwai wani wuri da ake kira 00 farkon shigowa Batsari, nan ne kaɗai ke da jami'an tsaro. To amma in ka zo yammacin ta, inda ya kamata a ce an zuba ta inda barayin nan suke shigowa suke fita, to ba a zuba ba.
Haka.
Sai dai su dan je patrol da daddare su dawo su zanna can gabacin gari. Kuma gabacin gari ba can ke da matsala ba, inda matsala take a nan yammacin gari. Yawa, to abin da muke fuskanta kenan, saboda manoma ma yanzu suna jin tsoron shiga wasu wuraren su hidda amfanin gonarsu zaman da ake.
To.
Idan kuma su 'yan ƙauye kamar garin Labo da nake ce maka zuwa su ɗan Geza, to in suka taho da kayan su ra Alhamis, to barayin nan checkpoint suke azawa tun sai har yamma, jami'in tsaro ba su zuwa.
Haka, a ɗan Geza ɗin.
Yawwa, ai hanyar ɗan Geza.
To.
Eh, gaskiya.
Yanzu misali idan muka ce ka raka mu garin nan, zaka iya zuwa mu je
Eh, in dai jami'an tsaro zan je, amma ni kaɗai ban iya zuwa.
Eh.
Eh, to ai saboda da ka ci kilomita 2, 3 bayan Batsari yammacin ta, to za ka haɗu da su.
Haka.
Yawwa, to in ba da jami'an tsaro ba, ba ni iya zuwa ni kaɗai.
To.
Eh, gona ta ma ko da yanzu ba ni iya zuwa.
A can ɗin.
A can ɗin.
To, Allah ya sauwaƙa.
Yawwa, to amin, amin.
Allah kawo muka al'amari.
Amin, amin.
Masha Allah, muna godiya.
Amin, amin. To, madalla.
Mun gode ƙwarai.
Madalla.
Assalamu alaikum.
Yawwa.
Mun gode.
To a gaya ma mai Allah, in suke da ikon su ma jami'an tsaro magana a shiga yammacin nan, to nan barayin nan ne baboyin su take. In kuma ba su ne ba, to su ma wanda suke da ikon su magana a shiga yammacin. Saboda matsalar rishin tsaron nan, mutanen nan suna yammacin Batsari, ba gabaci ba, ba kudancinta ba, ba kuma arewacinta ba.
Ba damuwa.
Yawwa. To madalla.
Insha Allah. Allah ya sa mai girma Amin, amin.
Amin, Allah ya kawo mana zaman lafiya.
Mun gode.
Amin, amin.
Muna gamawa daga garin Batsari sai muka kama hanya zuwa garin Wagini. Daga Wagini sai ga mu a Runka. Sai dai tsakani har ga Allah, kamar yadda mai kallo yake gani, wannan hanya shiru take daga Wagini zuwa Runka. Ko ƙwaro ba ka gani a kan hanya sai kurmin daji, kamar yadda suke magana a cikin duwatsun nan mafi yawancin 'yan ta'addan nan suke ɓoye. Da fatan Honorable Jabir Yauyau zai yi ƙoƙari ya ziyarci waɗannan mutane nasa tun kafin shekara ta 2023 ta matso. Ya Ubangiji Allah, kawo mu zaman lafiya a garin nan namu mai albarka Katsina. Assalamu alaikum wa rahmatullah.